Ba ke ma ki kira shi. Ba a ce dole namiji ba ne kaɗai zai ringa kiran mace ko ya ringa mata message. Shi ne zai yi, in bai yi ba, ba za ki yi ba. Babu wannan dokan, ba wanda ya faɗi haka. Mata da yawa ba su sani ba. Relationship ɗin nan fa is na mutane biyu ne, ba wani mutum ɗaya ba ne. Tsakanin mace da namiji ne. Kina son shi, yana son ki. Kina nunawa a aikace kina son shi, shi ma yana nunawa a aikace yana son ki. Ta yaya zai gane cewa kina son shi? Na sha gaya muku wani abu. Lokacin da kake soyayya da mace, akwai abin da ake nufi emotional affiliation. Emotional affiliation shine danƙon soyayya, that is affection. Gina soyayyanka tsakaninka da yarinya. Gina soyayyanka farko lokacin da ka haɗu da ita, you understand, za ka kira ta, kai za ka kira ta, kai za ta maka, za ka mata text. Maybe za ka kira ta yau, after like one day again, ka tsallake kwana ɗaya ka kira ta, ko minti 10 za ku yi ko minti 15, kana so ka gina soyayyanka. Shi kuma gina soyayya sai mace ta baka lokaci. Mace za ta baka lokaci, kana tambayan ta abin da ya shafe ki. You want to know, kana so ka san waye ne ita, kana so ka san abin da take so, abin da ba ta so. Kana so, you want to create emotional rapport tsakanin kai da ita because women are emotional being. Dole ne za ka yi creating ɗin emotions tsakanin kai da ita. Kana so ka san ta, kana creating ɗin rapport tsakanin kai da ita, kana gina soyayyanka. A ni in tambaye ki mana, what is the saddest thing that ever happened to you? Wani abun baƙin ciki ne ya taɓa faruwa da ke a rayuwanki wanda ya sa ki hawaye wanda ba za ki taɓa manta ba? To ya kika ji a rana? Allah sarki, haka rayuwa yake. Wata rana muna cikin farin ciki, wata rana muna cikin baƙin ciki. To za ki iya tuna lokacin da saboda tsabaragen farin ciki har hawaye ya zuba a idonki? Kar ki damu, zan nuna miki so da ƙauna, my loved. All this thing kana so ka gina soyayyanki, gina soyayyanka tsakanin kai da ita. A'a, ni da tsakanin ni ke da mama, wa kika fi kusa da shi ne tsakanin baba da mama? Za ta ce maka ta fi kusa da mama saboda maman mace ta fi kusa da mamanta saboda tana zama 19 to 20 hours a day tsakaninta da mamanta. Mamanta ne yawanci halin mace 100% ko 80% yana samo asali ne daga gun mamanta. Because duk abin da mamanta take yi, in mamanta mutumiyar kirki ne, 100% za ta zama mutumiyar kirki. In mamanta mutumiyar banza ne ko mayaudariya ne, ita ma za ta iya zama saboda za ta koya daga gun mamanta. Za ta gani abu mai kyau ne. You understand? So daga nan ne kana tambayan ta, a'a, kowa ya rasa wani a gidansu. Everybody lost someone in their families. Whom do you lost that hurt you the most? Kowa ya rasa wani a gidansu. Wa kika rasa wanda ya taɓa zuciyanki wanda ba za ki taɓa manta ba? Misali za ta gaya maka ko ta rasa wani ƙawarta ko wani ƙanuwanta. Allah sarki. Haka rayuwa yake. Wata rana muna cikin farin ciki, wata rana muna cikin baƙin ciki. Sai kika tuna min 2008, ran da na rasa mahaifina. Na yi na yi na manta na gagara. Wanda muke so muke ƙauna Allah yake ɗaukar rayuwar shi. Wannan kana creating ita ma mata they are emotional being. Emotions. Idan ka san yadda za ka taɓa zuciyar mace, za ka jawo ta kusa da kai. Za ta ringa tunaninka. Because mata suna son labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. Duk abin da ya tausaya mace yana sa ta tunani. Labarin abun mamaki, tausayi, farin ciki, baƙin ciki, irin wannan labarin yana sa mace tunani. Ita kuma mace, ka gane? You understand? Kana so ka yi creating ɗin rapport tsakanin kai da yarinyanka. So that is yanda ake creating ɗin rapport. Da zaran ka creating rapport, wani lokaci kuna hira da ita a WhatsApp, kuna hira da ita, wata rana kana ba ta space saboda space yana sa mace ta yi tunaninka. Idan kuma mace tana tunaninka, tana ƙara son ka. So daga nan kuma after you take some time, kamar maybe a month, 2 months, a month, wata ɗaya ma is okay. Then za ka ringa barin mace ita ma tana kiranka, tana maka message ko direct message ko a WhatsApp ko kuma chatting. Sannan kuma wurin emotional affiliation, wurin gina soyayya, dole za ka ringa zuwa, ba wai a waya kaɗai za ka gina soyayya ko a WhatsApp ba. Mm-mm. A woman need to see you face to face because ba inda yafi creating ɗin rapport tsakanin mace, ba inda yafi creating ɗin rapport tsakanin mace da namiji kamar kuna kallon eye to eye, kana kallon idonta, Kana iya kallon idonta, kana magana, kana ba ta labari, tana kallon ka. Yana creating ɗin soyayya tsakaninka da mace because daga nan mace take creating ɗin soyayya a zuciyarta. Ka gane? Dole in ta baka time za ku yi hira da ita, kana, you understand, kana ba ta space. Nan kuma za ka gani soyayyar mace ba kamar soyayyar namiji ba ne. Ya kamata ku san wannan, very important. Akwai bambancin soyayyar namiji da soyayyar mace. Namiji yau yau zai gan ki, zai ji yana son ki a zuciyanki kuma zai iya auren ki yau yau kawai. Amma ita mace she has to know you. Dole sai ta fahimce ka, ta fahimci ɓacin ranka, ta fahimci abin da yake baka haushi, ta fahimci rauninka, ta san meye rauninka saboda ta yi manipulating ɗinka. Sannan kuma me yake ɓata maka rai saboda ta yi using ɗin shi in ranka ya ɓaci ta ɓata maka rai. Tana so ta gane kana da haƙuri, shin in ta yi maka wani abu, ita tana da rauni, shin za ka iya haƙuri da ita akan wasu abubuwa? Sai mace, kafin mace ta aure ka, sai ta iya ba da 80% na halinka. Because mata are very, very smart creatures. Mata suna da wayo, suna da wayo sosai. So akwai bambancin soyayyan da mace. Shi namiji once yana son ki, you understand, yana tunanin cewa especially yana son ki a zuciya, yana tunanin cewa kina da hali mai kyau. Zai assume cewa shi zai iya zama da ke especially kina da kyau because maza suna da wani abun da ake nufi halo effect a turanci. Shi halo effect shine cewa mata, the beautiful girls are always right. Halo effect shine maza suna da wani tunani cewa duk wani mace mai kyau kullum tana kan daidai. She's always right, tana kan daidai. Shi ya sa duk wani mace mai kyau she's right kawai a gun namiji because yana tunanin kawai tana da kyau, duk abin da ta faɗi daidai ne. Yana tsoron ya gaya mata kuskurenta saboda yana tunanin zai rasa ta. Yana dream nashi shine ya ga cewa ya auri mace mai kyau. Of course 80 to 90% na maza suna son mace mai kyau. Shi ya sa za ka ga mace mai kyau kowa yana son ta. You understand? Amma ba kowa yake iya soyayya da mace mai kyau ba because you need to have emotional unavailability kafin ka iya soyayya da mace mai kyau. So lokacin da ka zo dole ne za ka bar mace ita ma ta koma tana ƙiranka a waya. Ƙira alama ne yana nuna cewa yanzu ta fara son ka. Flashing alama ne yana nuna cewa yanzu ta fara son ka. Haka zalika idan tana iya maka message ko a WhatsApp ta fara maka magana har ta fara maka hira, ta baka lokaci ko minti 20 zuwa kaza, ta dai baka lokaci, alama yana nuna cewa ita ma tana creating ɗin rapport tsakanin kai da ita. Daga nan za ka koyi tsokana, habaici, ba ta dariya because ita mace kar yayi yawa. Duk abin da yayi yawa yana zama shirme. Kar ka yi abu ya Ina da littafin yadda ake hira da mace, a bata dariya, a tsokane ta, habaici, tsarin dokokin soyayya duk ina da shi. Sirrin mallakan mace, yadda ake fahimtar mace duk ina da littafin. So haka ne yadda ake creating ɗin rapport tsakaninka da mace kenan. Dole ne a soyayyanku mace ta yi maka flashing ko ta ƙira ka. Idan mace tana, but one thing da mace ba za ta iya rabuwa da kai ba ko kuma yana wahala ta rabu da kai. Ba wai na ce mace ba za ta iya rabuwa da kai ba. Mace za ta iya rabuwa da kai idan ta samu wanda ya fi ka. Amma idan mace tana iya maka wani abu, tana iya ƙiranka da katinta, tana iya maka kyauta da kuɗinta, tana iya baka wani abu ta cire ta yi maka. Shi ya sa mace yana mata, mata suna da rowa. Amma in har mace ta iya baka, ta iya cire wani kyauta ko ta siya maka hula ko wani abu haka ta yi maka shi, to alaman tana son ka ne. Ita kuma mace duk abin da take so tana ɗaukar shi da muhimmanci, tana girmama shi, tana masa biyayya. In ka ga mace ba ta girmama ka, ba ta maka biyayya, soyayyar da take maka ba shi da yawa. Shi ya sa in ka ga mace tana da biyayya, she is very loyal, to tana son ka ne. Idan ka ga mace she is not loyal to you, soyayyar da take maka ta haɗa soyayyan ku biyu akwai wanda ta fi so. Ya kamata ka san wannan, very very important. Shi ya sa za ka gani wani lokaci ka rasa gane kan mace, tana soyayya da wani ne, kai maybe ta ajiye ka second ne a gunta. Shi ya sa ka rasa gane kanta. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos, da Allah ya shiga YouTube channel ɗina ya je ya danna min subscribing. Ina neman 100,000 subscribers. Ina neman wannan alfarma ne a kun kowa da.